Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani shiri na Kallabi. Shirin Kallabi shiri ne da kan zaƙulo fitattun mata, inda mukan zaƙulo maudu'i kuma tare da tattaunawa musamman na abin da ya shafi al'amuran yau da kullum, rayuwar mata, har ma abin da ya shafi zamantakewa. Sunana Hassana Magaji da zan gabatar da shirin. A yau muna tare da mamallakin wannan talabijin na Tozali TV, wato Barista Maimuna Yaya Abubakar, tare da fitacciyar 'yar jarida wadda ta ga jiya ta ga yau kuma har gobe ma ake damawa da ita, wato Hajiya Madina Dauda Nadabo. Muna muku maraba da shigowa wannan shiri na Kallabi.
Barka dai, Hassana.
To masu kallon mu, kafin tsunduma cikin wannan shirin, bar mu ɗauki wannan saƙon. Masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin wannan shiri na Kallabi da ke zuwa muku daga nan Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma kamar da muka sanar muku cewa a wannan shiri yakan zaƙulo wasu maudu'ai musamman abin da ya shafi matsalolin mata, inda mukan baje shi a faifai domin tattaunawa kan hanyoyin da za a magance waɗannan matsaloli. To a yau ma dai a shirin ya zaƙulo maudu'i inda za mu tattauna musamman a kan illolin mata waɗanda ke mu'amala da bokaye. Na san masu kallon mu a daidai wannan lokaci jin wannan maudu'i, kusan in ce kaso 90 cikin mata suna waɗannan halaye, musamman na ziyartar gidajen bokaye, duba da cewa kacokan wasu addinin su, kuma in ce yaddan su yanzu ya fi raja'a akan bokaye dan ma a ce sun duka sun kai koken su wurin Ubangiji. To Barista Maimuna, bari in fara da ke. Zan so ki bayyana mana shin menene kike ganin ya zama dalilin da ya sa mata ke kaiwa bokaye ziyara, ko kuma mata suka mai da hankali wurin ziyartar bokaye? Shin menene dalili?
To, assalamu alaikum. To, dalili dai da yake sa mata suke zuwa wajen bokaye, za ki ga mafi yawa shine fitina da ke cikin aure. Shine yake sa mata ki ga suna bin malamai, suna bin bokaye, suna ganin waɗannan bokayen ko malamai ko menene sunansu, suna ganin za su ba su kaman solution, za su Mafita, yauwa, za su ba su mafita akan abin da yake damunsu.
Mafita.
Amma kafin mu kai ga haka, ya kamata a ce mutum ya san meye bambancin boka da malami. Abu ne guda biyu wanda yanzu ake dama su sai ya zama kaman ɗaya.
Biyu mabambanta ke.
Yawwa. Babu laifi idan ka samu malami, ko ba haka ba, ka ce, "Malam, ina da damuwa, ina son a sa ni a addu'a." Watakila ma malami ne yana da yara da ke koyawa karatu. Idan aka kaman gama mai ake kira aji, a ƙarshen ajin mu ma a samu a addu'a, ko kuma a tara yara a yi saukan Kur'ani, ko ba haka ba, a yi addu'a, a ba wa yaran nan sadaka, ko da na masa ne, kin gane, ko abinci, ko wani ƙosai, ko babu laifi. Babu laifi. Amma laifin yana farawa daga inda malami, za ki je gidan malami ko boka, ya ce miki zai miki duba, ya gaya miki abin da zai faru gobe ko jibi, gaibu kenan. Ko ya gaya miki abin da ke faruwa a rayuwanki, gaibu kenan. Kin ga kin bar kan hanya, saboda Allah kaɗai ne aka ce ya san me?
Gaibu.
Gaibu. Ko ba haka ba? Na biyu, idan ya je sai ya kawo miki wa'insu surkulle, ya ce miki shi za a yi. Za a karanta Yasin ta baya, ko za a rubuta miki wa'insu layoyi, ko za a baki wani garin magani da za ki haɗa da farshenki, ko ki haɗa da wani jini, waye ki barbaɗa wa mijinki akan abinci saboda ki mallake shi. Kin gane? So there is a thin line between addu'a da crossing over.
Akwai bambanci babba.
Mutane, waɗansu matan, ko ba haka ba, ba su gane lokacin da suke tsallakawa su bar kan hanya. Kin san shi ita mace tana da emotions, zuciyanta ba shi da ƙarfi.
Karyayyen zuciya gare ta.
Yawwa. Idan tana cikin problem, takan zama vulnerable. Kin gane?
Kowa.
Idan ta zama wannan vulnerable ɗin, tana cikin wannan condition ɗin, Ta karaya akan wani abu. Watakila da tana tare da mijinta, yana musu komai, yana so, suna soyayya, suna zaman lafiya, sai ta zo ta ga hankalin shi gaba ɗaya ma baya kan gida.
Ya karkata wani wuri.
Kin gane? Kuma mafi yawan mata ƙawaye su suke jan su. Saboda za ki ga kin shiga wani hali a cikin aure, kina zaune, ko kuma wayansu kan ma ba su ma yi auren ba fa, wayansu maybe saurayi ne ko wani abu. Kin shiga cikin wani hali, ko kuma saurayi kina da shi, fito ba zan fito ba. Sai ki je kina gaya wa ƙawarki. Ita kuma ƙawarkin ashe dama ta saba da zuwa gidan boka da zuwa irin wayannan abubuwa. Sai ta ce miki, ke ai ba a zama haka, ko ba gaskiya ba?
Farkon matsala kenan.
Eh, farkon matsala kenan. To daga nan kin shiga one chance. Saboda ni as far as I'm concerned, ko zuwa gidan malami ko boka ko 419 ne.
Sosai.
Jari ne ma.
Saboda duk kuɗin da kike da shi, idan kika fara bin malamai da bokaye, zai ƙare a kansu. Saboda kullum yana da shiri da zai shirga miki. Saboda in kika fara zuwa, saboda hanyar abincinsa ne, so ba zai bar ki ki tafi ba.
Eh, da ma kika yi wannan sai na tuna a jihar Neja a kwanaki wani boka, a wata mata ta kai karan shi akan ya damfare ta naira miliyan 13, da aka tambayi sai ya ce wai gida
Yawa.
Inna lillahi.
ya gina. Wato kin ga an sa kuɗin shi ya gina Na'am.
Ya gina gida kwaye, ko kuma a ce ki kawo kaji, ki kawo rago, ki kawo, wataƙila gidan ki ke yana zaune haka ba ku cin kaji.
Baki ci ba.
Gidan malam kullum ana farfesu, ana cin rago, ana cin kaji, ana cewa an miki aiki. Ki ce wai malam wai shi zai tashi da daddare ya miki aiki. Ta yaya ke kina can kina bacci, in ashe kina da damuwa, ke ne ya kamata a
Abin da ke kika kasa.
Ai gara ki tashi da kanki.
ce ki tashi da daddare. Ko ba haka ba?
Na'am.
Sai malam ya karɓi kuɗin ki ya share bacci da amaryarsa. Ga kaji kin kawo masa, ko ba haka ba? Shi gidan shi ana zaman lafiya. Naki kuma kina nan hankalinki a tashe. Kin ɗauki al'amarinki kin dankara a wajen malam. Akwai fa matan da yanzu hatta fita in za su yi daga gidansu sai sun kira malamin su. Ko ya ba su sa'a, ko ya ji wannan fitan da alkhairi ko babu alkhairi. Ta yaya ne malam zai gaya miki?
Abu ya lalace.
Ko ba haka ba? Ko kuma kina neman arziki, ki ce malam zai baki arziki. Shi malam me yasa bai zama Aliko Dangote ba?
Sosai.
Eh, ai da yayi kuɗi, ai in kura na maganin zawo ta wa kanta man.
Ƙwarai.
Ko amma gaba ɗaya idan kika fara bin boka da malamai whatever, ko ba haka ba, an kika yadda su ne za su miki ba Allah ba, to gaba ɗaya kin tashi daga aiki.
Na'am.
Saboda ko ba za ki farga ba sai when it's too late.
Haka ne, a ƙurarren lokaci.
A ƙurarren lokaci za ki farga, saboda gaba ɗaya rayuwanki shi malamin in kin fara zuwa ba zai so ki tafi ba. So duk hanyar da zai bi ya ajiye ki ki ci gaba da zuwa, zai ci gaba da zuwa. Kin gane?
Na'am.
Ke kuma solution watakila ma kina zuwa gidan malamin shi, maybe Allah sai shi kuma on his own. Ko ba haka ba? Allah sai ya sa dama mijin naki a ce wani ma abu ne yake ɗauke masa hankali, watakila wani kuɗi yake nema, wani abu. Saboda akwai abubuwa da yawa da zai sa ki ga mijinki hankalin shi baya kanki. Saboda wata rana kuɗi, a'a wata rana aiki, ko ba haka ba? So ke maimakon ki bincika ki ji menene yake damun sa yasa kika ga wannan abubuwan, sai ki ɗauka watakila sai ya je shi abin da da yake damun shi sai ya daina damun shi, ke kuma kina zuwa gurin boka da moment ya daina damun sai ki ce ai maganin ki yayi.
Yayi aiki.
Bata ya ƙara bata kenan. Daga nan kin ringa shiga abubuwa, ko me ya faru sai ki ce ai malam ne ya miki addu'a. Saboda ai akwai faɗi da aka faɗa aka ce tsafi gaskiyar mai shi, kuma da gaske ne.
Sosai, haka ne.
Idan ka yarda abu zai maka aiki, ko ba haka ba, sai ka ga abun yana maka aiki.
Na'am.
Ko ba haka ba? Ai shi Allah ya ce zai biya wa kowa buƙata. Ko ba haka ba? Ka roƙe ni, ai bai ce kai musulmi ba ne in ka roƙe shi zai biya maka buƙata. Har da mai bauta wa gunki in ya roƙi Allah, Allah zai biya masa buƙata.
Ƙwarai.
Eh, saboda ai annabi.
Hanyoyin roƙon Allah kala-kala ne, amma ya kamata in zaka roƙi Allah sai ka bi hanya mai kyau.
Na'am, a na san tuni dai Hajiya Madina ta matsu a dawo gare ta duba da cewa wannan maudu'i kusan abu ne da ke ciwa a al'umma tuwo a ƙwarya.
Ƙwarai kuwa. Haba.
To ban sani ba.
Yake ciwa matan ma kansu tuwo a ƙwarya.
To, eh, sun ɗauko abu ne ai da abu ne da kuma ya riga ya fi ƙarfinsu kuma ya zo ya dame su.
Wallahi tallahi.
To a naki ɓangaren ban sani ba shi menene dalilin da ya sa mata ke yawan ziyartar gidan bokaye musamman matan wannan zamani namu?
Kin san wani abu? Akwai kwaɗayi cikin al'amarin.
Mm. Mm.
Shi ne ma babba.
Na'am.
A mallaki miji.
Eh, akwai kwaɗayi.
Mm.
Magana ta gaskiya, duk inda kika bi za ki fahimci cewa addu'a gaskiya ce, tsafi kuma shi ne ake cewa gaskiyar mai shi.
Gaskiyan me shi.
Me shi haka.
Mm.
Yanzun nan barista ta ba da misali.
Mm.
Mai yiwuwa abin da ya sa kika ji miji ya ɗan jaye, ƙila yana da wasu abubuwa da suke ɗan damun tunaninsa.
Mm. Uzururruka. Mm.
Ranar da ya sauke wannan sai ya dawo kuma gare ki ya zama daidai mijin da kika sani da.
Mm.
To ke ko kin ɗauka cewa shiga wurin bokan nan da kika yi shi ya miki aiki. To magana ta gaskiya, rayuwar yanzu ya bambanta da rayuwar da mu muka yi lokacin da muka tashi muna 'yan mata. Iyaye dai ba su koya mana wannan ba, na farko kenan. In kika ga abin da ake cewa ma peer group, kana da ƙawaye, wasu sun yadda da wannan ɓangaren, wasu kuma ba addinin ku ɗaya ba ma. Kin gane, suna iya jan ka su kai ka cikin irin wannan yanayi na cewa ga yadda abubuwa ke faruwa. Kuma don sun gaskata, so tarin yawa za ki ga sun samu biyan buƙata su a ganin su fa suna ganin sun samu biyan buƙata da abin da suka kudura
Ba su san kaddara ta riga fata, abin da ba su sani ba kenan.
abin da suka kudura a ransu shi suke gani su ɗauka. Eh, to Ubangiji Allah da ya halitto su, an ce tun ran gini ran zane.
Kwarai da gaske.
Duk abin da zai faru da ke a yau, Ubangiji Allah ya riga ya rubuta shi kuma zai faru.
A Lauhul Mahfuz.
In ya faru nan zaki gan shi sabo a gare ki. Ke sai ki ɗauka ai yawon gidan boka da malamai shi ke sawa irin hakan ya faru, ba ki sani ba. Ko kina zaune a gida zai faru.
Zai faru.
Kin gane? Saboda haka ina ga faɗakarwa ce ya kamata mu yanzu, kamar yadda kika bayyana da farko, mun ga irin wannan rayuwa, mun tattauna da mata, mun yi cuɗanya da mata, mun ga irin waɗannan halayen, mun ga kuma inda bai haifar da alheri ba. Mun ga inda mace ta tsaya da gaskiya tsakaninta da Allah, ba ta zuwa wurin bokan. Kin ga za ta yi azumin Litinin da Alhamis.
Haka ne.
Za ta tashi da daddare daga ƙarfe 2n dare, ko miji na gida ko baya gida. Za ta yi tsayewan darenta, za ta yi sallar asubanta a daidai lokaci, za ta gaya ma Ubangiji bukatunta. To me zai hana wannan irin mata ta ga haske?
Kwarai da gaske.
Ita kuma mai zuwa wurin bokan, maimakon ta yi sammakon sada zumunci da Ubangiji da ya halicce ta, ta gwammace ɗaukan gyalenta da sassafe ta fita yawo zuwa gidajen bokaye da suke ganin ai zuwan da suke yin nan, kamar yadda barista ta faɗi, hanyar samun kuɗin su kenan.
Ƙwarai.
Har ma in kika zo ke kaɗai sai su riƙa cewa wai baki da ƙawaye ne? Ki haɗo da ƙawaye, ki haɗo da ƙawaye ki nuna musu cewa muna nan.
Wallahi haka. Eh. Business ne to ai.
Kin gane? Saboda kawai in kika zo ma ai don ƙarya za a ce miki ana buƙatan cinyan saniya, rago, a'a akuya, a'a tinkiya, a'a kaza. Dole sai kin cire
Wani ma sai ya gaya miki abin da ba za ki samu ba. A ce ana son ragon mai baki a jiki.
Sai kin cire maƙudan kuɗaɗe. Baki samu Baki ji kisan nan ba na mata da ta ce tana nema ta kama mijinta ta ajiye shi sai abin da ta faɗi zai yadda. Ya ce mata to ta je ta kamo macijiya daga ramin inda take. Ya nuna mata ramin macijiya.
To.
Ta yi hikima, kullum za ta kawo abinci ta ajiye, macijiya ta fito ta zo ta ci abincin nan. In ta gama cin abinci ta koma. Duk abin da take yi wa macijiyan nan har dai Ubangiji Allah ya bata sa'a.
Na kyautatawa. Shakuwa ya.
Na gode, ya sa har maciji ya saba da ita. In wani ya kai abinci maciji ba zai ci ba.
Ba zai ci ba.
Sai ita ce in ta kai maciji zai ci. Har ta iya ɗauko maciji. Ta kawo malami maciji, ya kalle ta ya ce da kyau. To wannan abu da kika yi har kika iya ɗauko macijin nan,
Da
Haƙuri da juriyar da ta yi.
haka za ki yi wa mijinki.
A mijinki.
Ki ko ɗauko shi ma in kin ga dama.
Wallahi.
Kwarai da gaske.
Ki kawo shi.
Gaskiya ne.
Kin ga wannan an ci karo da malamin a Na'am.
Na ƙwarai wanda ya koya mata ta halin fahimta, ta yi da kanta.
Na ƙwarai, yawwa, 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 ba boka ba, ba boka ba.
Ta yi da kanta.
Training ɗinta yayi.
Kin gane? So ya koya mata wannan, kin ga kawai sai nuna mata ai yawon da ake cewa a je wajen bokaye da su ma duk ƙarya ce.
Duk ƙarya ce.
Ga hikima nan, in Allah ya riga ya baki basirar yi shikenan, kin gama samun biyar buƙata. Amma magana ta gaskiya, mata muna da karayan zuci kamar yadda kika faɗi da farko. Abu ƙarami ne ke sa tunaninmu ya raunana.
Haka ne.
Yanzu yanzu sai ki kauce hanya.
Ƙwarai.
To aikinmu kenan mu faɗakar, mu gaya wa 'yan uwa mata abin da ya dace da abin da bai dace ba. Unguwanni da yawa za ki ga ana da malaman tsangaya masu koya ma almajirai yara ƙanana wayanda ba su yi ma kowa laifin komai ba. Wa'annan ma aka ce su yi addu'a.
Wallahi sai Allah ya karɓi addu'a.
Haba, ana magana to in ka riƙa yi ma kullum inda ake makaranta aiki yi abinci ki kai yau, ki yi abinci ki kai musu.
Kana zuwa kana ba da sadaka wayannan ka kai abinci.
Ki ce yau mama fa tana da addu'a, tana da buƙata tsakaninta da Allah, ku taimake ta ku yi
Allah.
Da addu'a.
mata addu'a.
Addu'a shikenan.
Shikenan. Ba sai ma kin faɗi abin da ya dame ki ba.
Dame ki ba.
Kin gani? Saboda haka aikinmu ne gaskiya mu faɗakar da mata, mu shaida musu, mu gaya musu abin da ya dace su yi da abin da bai dace ba. Waɗanda suke tsafin waya suke karewa ne.
Ƙwarai.
Fi sabilillahi. Ai ana ji ana gani gashi nan. Ya suke karewa?
Na'am.
Sai ki ga mutum gashi da yau matsafin ne fa. Kin gan shi ya tara kuɗin ya wane ne. Bayan wani ɗan lokaci fit sun tafi.
Wallahi fit kuma ya lalace.
Abin ya zama tarihi.
Eh.
A to barista Maimuna, bari in dawo gare ki. A shin idan ita mace ta saba a mu'amala da waɗannan bokaye, din ba ma za mu ce malamai ba, shi malami ai yana tsangaya, a tsangaya ake samun shi.
Ƙwarai kuwa.
Idan suka saba mu'amala da waɗannan bokayen da ke saka rigan malinta, shin ya kike gani mu'amalan su kawai yana canzawa ko kuma a'a kawai idan an yi dare na dai lokaci ne babu hakan bai taimakawa wurin shafan mu'amalan su da halayyan su na rayuwa?
A'a. To yakan canza mana saboda kin ga ita mata, ita mace da take zuwa gurin boka especially idan tana samun biyan buƙata, za ki ga a ganinta tana ganin bokan nan ne ke biya mata buƙata, wannan bukatan da take samu, yanda take yi da mijinta, yanda take masa, take kwana lafiya, tana ganin wannan bokan shi ya bata wannan sa'a.
A ganinta.
Sa'a.
Kin gane ai kamar da Anti Madina ta faɗa, waɗansu kwaɗayi ne, suna son su zama dukiyan mazajensu ya zama sai yanda suka ga dama.
Eh.
Kin gane? Shi yasa ake cewa, baki ji ana cewa maganin mallakan miji. Eh, maganin mallakar miji.
An manta da su haƙuri kenan.
An manta da su haƙuri, an manta da su biyayya, ko ba haka ba?
An manta da su haƙuri.
An manta da su kissa da aka san mata da shi, ko ba haka ba? Ai mata da suke samun me ake kira karbuwa wajen mazaje, mafi yawansu ba masu zuwa wajen boka ba ne.
Wallahi tallahi.
Mafi yawansu waɗanda suka gane halin maza, suka gane yadda za su tafiyar da al'amarin gidansu. Ko ba haka ba? Kafin kuma ki achieving ɗin wannan abun, abu na fari shine ki kasance kina da haƙuri. Mai haƙuri aka ce me?
Yakan
Yakan dafa
Yakan dafa dutse ya sha romansa.
dafa dutse ya sha romo.
Yau da gobe sai Allah. Ko ba haka ba? Yau ki haƙuri, gobe ki haƙuri, jibi. Gata shi wanda kike haƙurin dan shi zai fara ganin ki ya ce kai wannan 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 waliya ce, in na biye mata wuta za ta sa ni.
Na'am.
Kin gane? Saboda tsaban haƙurinki.
Eh.
Ko ba haka ba? In ke mai kissa ce, ko ba haka ba, kin san ki lelaye miji, kin san ki masa biyayya, kin san irin maganan da zaki gaya masa, kin san irin taɗin da yake so, kin san lokacin da zai miki ya taɗi, lokacin ko muna so ko ba ma so. Maza su ne shugabannin gidaje. Shi yasa kullum nake faɗa, shi namiji kai ne, ke kuma mace ki san yanda zaki ki zama wuya.
Kan gida.
Ƙwarai.
Ran gida.
Kin san me? Idan kika zama wuya, inda wuya yayi ba haka kai yake bi ba. Amma idan baki haƙuri kin yi studying in mijinki har kika samu kika zama wuyan nan ba, wallahi zuwa wajen bokanki banza.
Ƙwarai.
Ko ba haka ba? Ki ji ana cewa asiri ma yana tadda hali, ko baki sani ba?
Ƙwarai haka ne.
Shi malamin bokan naki zai ce miki asiri na tadda hali.
Na'am.
Ko ba haka ba? So ashe asiri shi kadai ba zai yi aiki ba. Ko ba gaskiya ba? To me yasa zaki bata lokacin ki?
Na'am.
Da kuɗinki.
Eh, da kuɗin ki. Ko amma su mata wayanda suke, kin san shi dama aka ce tsafi gaskiyan me shi. Idan kai matsafi ne ko kuma ke matsafiya ce mai zuwa gurin matsafa, ya zama rayuwarki.
Ya riga ya zama rayuwarsu ma.
Ba wanda kuma ya ce asiri baya kama mutum.
Gaskiya.
Asiri ya kama annabi. Ko ba haka?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. So asiri na kamawa, amma asiri na karyewa. Duk barin gaya miki wani abu, duk hulɗa da shedan to yana da ranan karewa.
Sosai.
Ko ba haka ba? Ɗauri hulɗa da Allah shine wanda ba shi da ranan karewa.
Na'am.
Amma duk abin da tari ne da shedan, in ma asirin naki mai yi ne, ke kenan baki da aiki sai zuwa saban Allah kullum, ki je kina ta duya, because kin ringa yi kenan. Idan kika yi wata wani sati uku ne, wani in ya tsallaka gishiri ko yayi menene aure za ta miki asirin ya karye.
Wallahi.
Ko ba gaskiya ba? Wani kuma maybe abin da kika je kika binne, wani zai zo shi za zo a siyar da filin, tractor ya zo ya bi kai. Ko ba haka ba?
Sosai.
Akwai in Allah ya riga ya cire mutum lokacin da kika masa asirin, Allah ma ya san da asirin. Ko ba haka ba? Allah ya san asirin nan zai kama shi, Allah ya san asirin nan zai karye. Ko ba haka ba? So matan da suke bin malamai zaki ga gaba ɗaya rayuwansu daban yake da rayuwar sauran matan, saboda su gaba ɗaya Kuɗi ma ba za su iya ajiyewa ba. Sai ki ga mace ta auri mai kuɗi, tana cikin kuɗi, ya kamata a ce tana da gidaje, ta yi saving, ta yi abubuwa, amma ina? Ita duk sai dai
Malami bai bari ba.
Bai bari ba wallahi.
malaminta, sai dai a ringa nuna miki a ce wancan malamin hajiya ne, saboda malam ya gina gida, malam ya gina ya siya mota, yawa matar malam tana saka sufa.
Gidan da malam, gidan da Hajiya ba ta da shi.
Ke hajiya, duk kuɗin da kika samu kin zama entrapped. Kin gane? It's an entrapment. Ko ba haka ba? Mata ya kamata su gane wa'annan malaman, ko ba haka ba?
Bokaye.
Bokayen malamai, bokaye, whatever sunan su dai, bokaye ne, amma mutane ne ake kisan suna buya, za ce gidan malam, a rigan malamai.
A rigan malamai.
To wa'annan malaman ba su da, na ɗaya, abubuwa guda biyu suke faruwa da ke in kina zuwa gurin malamai. Na ɗaya, har ki rasu, ko ba haka ba, kin saba Allah, kin yi shirka. Shirka kuma aka ce shine abin da Allah baya me yafewa.
Baya yafewa, bai so.
Baya yafewa.
Yawa, saboda kin yadda malam ke miki ba Allah ba. To kin ga shirka ne babba, ko ba haka ba? So ya rayuwanki a mushirka zai ƙare, ko ba haka ba? Na biyu, akwai rankin dillanci, saboda duk lokacin da ka shiga covenant da shedan, to sai ya ɗau fansa.
Sosai.
Ko ba haka ba? Ko bai ɗau fansa kina raye ba, akan ƴaƴanki zaki gani. Ko ba haka ba? Akwai law of karma. Wallahi law of karma gaskiya ne. Duk abin da ka shuka a rayuwanka zaka girbe shi.
Za ta
Ko ba haka ba?
In ka shuka alheri,
Idan yanzu kina yi ne dun wata kishiya, ko dun ki kore ta, ko kuma dun ki hana wata shigowa, ko kuma mata suna da abubuwa da yawa da suke yi.
wallahi sai rabonta ya ƙare.
Ko ba haka ba? Sai Allah ya kama ki.
To ai a wani lokaci ma sai ki ga mace ta yi asiri, kishiyan ma ta mutu, sai a auro wadda za ta hana ta zama a gidan.
Wala. Haka ne. Ko kuma ma yanzu sai kin gama, kin samu nasara a gidan mijinki, kin duk kishiya ta zo kin kore ta.
Kowa rabon shi yake ci.
'Ya'yan kishiya kin mai da su house girls a gidanki, in an haife su ba su da gata, ba su da me. Sai kin tsufa, sai Allah wayannan yaran da kika lalata, sai Allah ya ɗauke su, sai ya ba su ɗaukaka. 'Ya'yanki sai Allah ya lalata su. Kina ji kina gani, wayancan yaran da kika tsana in su ne za su zo suna san miki abinci.
Za su yi fice.
Haka ne.
Ko? So abubuwa da yawa yana faruwa.
Haka ne, yana faruwa. Na'am. A to bari mu koma a ta ɓangaren Hajiya a Madina. A Hausawa sukan ce tarbiyya daga gida yake farawa.
Yake farawa ƙwarai kuwa.
Sai ki ga a waɗannan kuma tarbiyyan yakan yi tasiri sosai, musamman ga ɗiyar da ta tashi ta ga mahaifiyarta tana ziyartar bokaye. Shin yaya kike kallon wannan tasiri ga wadda ta yi aure, maybe ta taso ta ga gidansu ana yi, ko kuma ma bata taso ta ga gidansu ana yi ba, amma kamar maganan da kika yi na peer group da akan samu a within our a cikin al'ummar mu, sai ki ga ɗabi'a ne da bata taso gida ba yauwa ta shin ya kike kallon tasirin ziyartar gidajen boka ga wadda ta yi aure?
Masu canza maka ra'ayi da tunani. To magana ta gaskiya, ai inda son samu ne, mu yanzu aikinmu shine mu gaya musu ziyartar gidan boka ba alheri ba ne ba.
Kawai.
Magana ta gaskiya. Domin kuwa babu da babu, ko ki so ko ki ƙi, sai ya canza miki alƙibla, sai ya canza miki tunani, sai ya kau da ke daga amincewa da Allah cewa duk abin da ya faru da ke Allah, in ma bai faru da ke ba Allah. In kin yadda da wannan, to Ubangiji Allah shi kaɗai zai share miki hawaye. To idan ko kika saba a matsayinki na yarinya ma, kin saba tun kan a ce wani abu, kin saba da shige-shige, za ki lura ko kyakkyawan kallo aka yi miki fa, sai ki ce akwai dalili, sai kin je kin tambaye boka. Ai muna zaune da Hajiya Madina na ga ta daka mun harara, ta yi kaza.
Eh.
Ko akwai wani dalili da yasa ta yi?
Ai akwai matan da suke zama confused ai.
A duba mun me take nufi.
Eh.
Wanda kowa sai a ce miki kowa in kina zuwa wajen boka sai a ce miki ai kowa enemy ɗinki ne.
Na gode.
Sai ki fara kallon a'a, wane ma enemy ina ne, wane enemy ina ne, ai wace tana son ta kashe, duk ƙarya ne.
Duk za a kama kanki a haɗa da inda ƙila kike samun ma alheri.
Haɗa kai, haɗa faɗa. Eh. Especially masu amfani da aljanu.
Kin gane?
Kin san Allah ya faɗa aljanu maƙaryata ne.
Ƙwarai, masu ƙarya kai.
Ko ba haka ba? Sai a je a samo miki wani labari na ƙarya a ce wane da wane da wane da wane duk maƙiyanki ne, suna miki kaza su kuma ƙarya ne.
Eh, duk a ɗaure ki da shi.
Kin ga an haɗa guri.
To, ina amfanin irin wannan?
Ke kuma rayuwanki gaba ɗaya ya koma a haka.
Ya kamata kin fahimce ni, ya kamata magana ta gaskiya a duk lokacin da muka tashi ƙoƙarin faɗakar wa mutane, mu riƙa ba da labarai irin waɗanda suka faru sosai. Kamar wani labari yanzu da zan baki.
Aka gani. Eh.
Muna kwaleji shekara 1974, daga Maiduguri kullum sai na zo Kaduna hutu.
To ina da wata ƙawa da muka tashi tare. Ita ba musulma ba ce. Akwai inda take zuwa. Kullum sai ta ce man zan je hayin banki wajen wani malamin ce a'a.
Kaduna.
Eh, wannan malami eh see you.
Ita ba musulma ba ce amma ta fi kowa zuwa wajen malami.
A wancan ma lokacin kenan.
A wancan lokacin muna 'yan matanmu. So shigogo malami. Kin san Allah. Kullum sai ta ce za ta je, ni sai in ce ba zan je ba.
Za ta je gidan malam.
Eh.
Rana guda sai na ce zan raka ta. Na raka ta muka je. Kin ga abubuwan mamanta da ta kwato? Ta ɗauko lokacin kin ga ana 'yan kunnen nan da ake cewa mai farfe mai hawa-hawa na gwal.
Eh, na san shi.
Masu murjani.
Eh, haka ɗaya ɗaya mai step step. Na san ɗan kunnen mama tana da shi.
To mamanta tana da wannan ɗan kunnen, yarinyar nan ta je ta ɗauko ɗan kunnen mamanta da wani zanin leshin mamanta ta kai wa malamin nan.
Subhanallahi. Ai dama haka ne, in kina bin malamai ba za ki taɓa tanadi ba.
Muna zuwa na ga ta miƙa wa'annan abubuwan. Sai na ce ban gane ba. To yanzu wannan abu da kika ɗauko da mamanki kin kawo mishi me zai yi?
Da su.
Wai za a mata aiki. Aiki! To an gaya miki a rannan dai ni kan na bijire. Na hauka cewa malam a wurin na tuburan. Na ce ni ban yadda ba wallahi, wannan abu dai sai an mera mama da kayanta. Dan kaya ne na mama. Ban ga abin da malam zai da shi ba. Kin gane, na bijire mata a wurin na ce wallahi ba zai yiwu ba. Muna tare, ki ɗauko wa'annan abubuwan ki kawo.
Ki mai da mahaifiyarki baya.
Typical in gaya miki labari na gaske. Sai na ce wai shin da Allah shi wannan malamin nan ne gidan shi? A'a, wai nan wurin ya kama ne, gidansa a Tudun Wada yake. Na ce to yau za mu je har gidansa.
Nan wajen consultation ne, consultation room.
Eh, duk abubuwan da kike ɗiba na mamanki da kullum mama ke complain, za mu je har gidan in je in gani ko ya kwashi ya kai wa matansa ne. Muka ko bi shi har gida, matansa uku.
Aha, ya kwashe ya kai.
Ga leshi a rataye, ga su kaya da gaya miki da yawa fa daga gida take ɗebowa ta kawo. Dan abin da uwar ke sayarwa sai ta ɗebo.
419 ne wannan. Typical case of 419. Damfara ne wannan.
Ne masifa in gaya miki na dinga sababi.
Wanda yake dama duk 'yan damfara ne.
Na dinga sababi na ce ai a'a kina magana, na ce wallahi ba zai yiwu ba kawai.
Wallahi. Sai an kawo mai police.
Ba zan yarda da wannan ba, na ce malantar nan na ƙarya ne.
Police, police za ka.
Ya ce yau ya taka rashin sa'a.
Na ƙarya ne.
A yayi rashin sa'a wallahi, dan ko tun daga wannan ranar ko tsakani da Allah tun da na nuna mata gasken wannan al'amari wallahi ta daina zuwa wurin mutumin nan.
In ta kan dama wanda shashasha ce
Masha Allah.
Kuma muka je har gidan fa.
ma.
Ai akwai lokacin da ina Maiduguri ma ta tashi mun wasiƙa, da yake lokacin wasiƙa ake yi, sai ta ce mun ai malamin nan ya ce ka ta ƙara kawo iri na.
Eh.
A ni barin baki labarin ni first time da na je gidan malami.
Eh.
Kai amma ko na yi
Ina da ƙanwa.
Eh.
masifa.
Kina ji, sai ta yi aure.
Eh.
Ta yi aure sai ta auri mai mata.
Kuma kin san na kawo mai ɗan sanda da gaske?
Mm.
Da ta auri mai mata,
Mm.
Wala na kai mai ɗan sanda.
yauwa.
Mm.
Ta auri mai mata ƙanwata.
Mm.
Sai tana ta samun problem a cikin aurenta.
Mm.
Kin gane, tana da kishiya. Kin dai san zaman kishiyoyi. So sai tana ta samun problem, abin ya dame ni, kuma ita kaɗai ce ƙanwata mace.
Sosai. Mm.
Shikenan abin ya dame ni, ya dame ni. To ina da wata mata da na sani haka. Sai ranar nake ce mata, kai, ni ƙanwata tana da problem a cikin aurenta.
Mm. Mm.
Kuma irin zuciya na na son ta.
Mm.
Shikenan sai matan ta ce sai ki zauna ki bar ƙanwarki a maida ita bora,
Mm.
Gaya miki muna fa sakandare.
kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ta gaggaya min maganganu.
Eh.
Ta yi convince ina, ta ce min ai akwai wani malami a Lafiya, za mu je gidan malamin.
Mm.
Zai yi addu'a, zai yi menene menene. Malami ta ce min.
Ha, sai a ta ƙarya.
Mm.
Shikenan na je na yi tunani, na yi tunani, na yi tunani, na ce to bari dai in bi ta in je. Na ɗauki mota da direba.
Mm. Mm.
Muka shiga mota kan muka kama hanya, ban taɓa zuwa Lafiya ba fa.
Sai saboda zuwa wurin malam.
Na bi ta muka je wani gida.
Mm.
Gidan malami.
Kin ga irin ta.
Gida yayi wani gida kamar gidan sarki, kamar wani
Allah kaɗai san daidai.
Mm.
gida dai daga gani dai yana cin kuɗin mutane a gari.
Da kuɗaɗen mutane. Mm.
Saboda Allah, kamar wannan da ya gina gida da miliyoyi.
Sai muka shiga gida.
Mm.
Da muka shiga gidan malami kan muka zauna a zaure a can aka ce mana ton ɗinmu ne, don ga mutane da yawa layi, mata kuma
Layi ake.
Mm.
mafi yawa, akwai mazan amma matan sun fi yawa.
Wallahi tallahi da gaske ne, mu ne mata.
Mm.
Shikenan sai aka shigo da mu, da aka shigo da mu shikenan sai ya ce min ke me ke tafe da ke?
Mm.
Na ce wai to gashi nan dai ina da ƙanwa ta yi aure amma dai auren yana ta dangal dangal saboda ta kasa zama, irin abubuwa kishiya ta hana ta zama, kishiyar ta fi ta wayo.
Mm. Mm.
Sharri ake ma kishiya ma ƙila.
Eh, to ko whatever.
Mm.
Na ce dai gashi nan dangal dangal da yau miji yayi kaza, gobe ya juya mata baya, jibi irin dai.
Mm.
Shikenan sai ya ce min to yana zuwa. Kawai sai ya tashi.
Mm.
Sai ya shiga sai ya ɗauko wani ɗan garin magani.
Mm.
Kina ji, sai ya ce min gashi. Na ce kuma ni me zan yi da wannan?
Sai ki ce me wannan?
Mm.
Sai ya ce min bari
Ni ban da shi.
An ce malami.
ki ji. An ce min malami.
Mm.
Ni na ɗauka za a ce to za a yi saukan karatu, za a yi wane ne, za a yi wane ne, za a yi wane ne.
Mm.
Shikenan sai ya ɗauko sai ya kawo. Sai na kalli abun na riƙe a hannuna sai ya ce min Bari in gaya miki yanda zaki gaya kanwarki ta yi amfani da abin.
Mm. Ta yi amfani da shi.
Ta ɗauki sirinji.
An zo wurin.
La haula wala quwwata illa billah.
An zo gurin. Ta ɗibi jininta a sirinji.
Subhanallah.
Eh.
Ta zuba a kan wannan garin maganin. Kina ji? In ta zuba a kai ta juya ta juya, idan ta yi abinci wa mijinta ta ɗauka ta barbaɗa. Kawai sai na tashi, ban san lokacin da na tashi tsaye ba, na ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na ce Na ce malam, na ce a'a, na ce wasu ai mu ba za mu iya wannan ba.
Wannan tsafi ne.
Gaskiya.
Na ce a'a, na ce fa ni fa na ɗauka fa za a yi Na ce ai mushe ne jini.
Har za a koya mutum ɗiban jini a sirinji.
Gaskiya.
Na ce idan ta zuba masa, ai ta zuba masa mushe a cikin abinci, najasa kenan.
Najasa.
Ya ce to ke an gaya miki dama haka mata suke zama? Ke baki san komai ba, ai kowa abin da yake yi kenan. Haka aka gaya miki mata suke zama?
A ƙarya ne. Ba kowa ba ne.
Ai ba a zama haka, kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Na ce malam ba zan iya ba. Na ce ka gani yayarta ma ba zan iya ba balle ita.
Wallahi ba ma tsafi.
Na ce wannan malam ni dai ban kira shi tsafi ba din ina tsoro. Na shigo ina cikin gidan shi, na ce masa wannan abun ba zai yiwu ba.
Amma tsafi ne wannan gaskiya.
Malam ba na so gashi. Shikenan sai ce ki tashi. Ya ce matan da ta kawo ni sunanta Fatima, Hajiya Fatima ɗauke ta ki fita da ita, tana ɓata min lokaci.
Haka, haka in dai ka ɓata musu.
Fita min da ita, fita min da ita.
Nan ma bai samu
Shikenan.
In ka nuna musu rashin gaskiyansu.
kwastoma ba. A to ba.
Na ka ɗauke ni aka fita da ni.
Na'am, a barista, a mata dai mutane ne da aka sani da tausayi, rangwame da sauransu.
Yawwa.
A ka zuciyansu ma a kare yake.
Eh.
A ban san me ke faruwa ba yanzu sai ki ga mace tana ƙoƙarin a kai mijinta gidan boka ko kuma kishiyanta don a illata ta da ko kuma ma 'ya'yan da kishiya ta a haifa.
Eh.
Shin hakan rashin addini ke kawo shi ko kuma son zuciya?
Wallahi wasu ba rashin addini ba ne.
Mm.
Wa'yansu ko za ki ga fa san duniya ne.
Yawwa.
Ko ba haka ba? Da kuma bankruptcy na morals a arewa.
Mm.
Duk yana cikin abin da muke faɗa kullum kenan a arewa. Arewa yanzu mutane sun fi son duniya da lahira.
Mm.
Haba.
Da idan kika tara mutane ana maganan yaya lahira, yanzu kin gani lokacin na san abin da ake yi in an je gidan boka ko malami kenan.
Boka.
That's my first experience. Kuma ni har ga Allah na ga ba zan iya crossing wannan line din saboda wai duk kanwata ta zauna a gidan miji ba.
Kaga ana yin abu ba daidai ba.
In auren ba alheri, Allah ya wargaza shi.
Eh wallahi.
Kin gane? Allah ya wargaza shi, gwanda Allah ya wargaza shi da in ci wannan amanan a duniya.
Gaskiya. A san an bi turban musulunci ne.
Ko ba haka ba?
Mm.
Saboda wannan kafirci ne.
Mm.
Da moment kika yi wannan abun ke kafira ce, kin kafirta saboda abin da kika yi kafirci ne, kin ɗauki mushe, mushe kika ɗauka kika ba wa mutum ya ci.
Wallahi tallahi kin kauce hanya.
Kin gane? So san duniya, mutane yanzu in aka ba su duniya aka ba su lahira, kin gane, sukan zaɓi duniya ne.
Wallahi abin tunaninsa ma.
Most mata da suke shiga malamai zuciyarsu a bushe yake, because ita Fatiman da muka fita ta ce min ke haka fa ake yi, ke ki ce ba za ki yi ba, ke annabi ne, kaza da kaza, ba gwanda ki je ki ce Allah kin tuba ba, ƙarya ne.
Ni ba zan yi ba. A ba zan yi ba wallahi.
Ai shi tuba na da law.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? In zaka je wajen Allah ka ce ka tuba.
Mm. Mm. Aka ce kai taubatun nasuha.
So amma da gangan na yi, sai in yi da gangan in je in ba wani mushe ya ci shi, in zan je in ce masa na tuba ne? Zan ma so ma ya san mata ina ma zan je in ce masa ga abubuwan da muka shirya maka ka yafe mana, saboda wannan hakki ne.
Ta ya za ki fara ya yafe maki? Mm.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Ko hakki ne kuma haram ne. So me yasa zan fara? Amma mata saboda son duniya, wannan fa kaɗan kika ji, na fila ne akan abin da mata suke yi.
Wallahi tallahi irin abubuwan da muka gani ma da muka ji.
Na'am.
Yawwa, wannan nafila ne akan abin da mata ke yi.
Koke-koken da mata ke kawowa.
So wa'annan kuma bari ki ji misunderstanding ɗin da ake da shi.
Na'am. Mm.
Ni still zan dawo kan misunderstanding waye malam waye boka.
Mm.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Mutane da yawa suna mistaking ɗin bokaye wa malamai.
Mm.
A'a ba malamai ba ne gaskiya.
Sai bokaye ne sai su ce su malamai ne.
‘Yan ƙarya ne.
In suka zo su za su kawo miki karatu, za a rubuta miki yasin, za a rubuta miki menene, a yi misleading ɗinki. A rubuta miki yasin sau kaza ta baya. Ko ba haka ba?
To me ya kawo yasin ta baya?
To, kin ji daga moment kika ji an ce miki za a rubuta miki yasin daga ƙasa zuwa sama. Ko ba haka ba? Ko kuma a ce miki eh in an gama wannan saukan za a binne jaki ko wani doki.
La haula wala quwwata illa billahi.
Ke akwai waɗanda idan suka miki asiri ko kuma suka miki tsafi, za a ce miki za ki je ki kawo ɗan mutum. Sai ki ce ina za ki samu ɗan mutum? Sai a ce ai akwai masu yi, bari a baki ki ba da kuɗi a je a kawo.
Kuɗi.
Ke kin yadda kenan a yi tsafi a kan ɗan mutum don kawai kina son ki zauna a gidan miji ko kuma din kina son ki mallaki mijinki.
Da ɗan mutum.
To irin waɗannan abubuwan da ake yi, Husaina, yanzu a society ɗin mu ba su da iyaka.
Yana da yawa. Mm.
Idan kina jin labarin abubuwan da mata, kai ba mata ba, da mata da maza suke yi saboda son duniya, because duk akan son duniya ne.
Ko ba haka ba? In abu ba alheri a gare ka a kanka kuma baya
Haka ne.
Me yasa za ka yarda ka yi ma?
maka, ka rabu da shi. Ko ba haka ba? Waye kake so ne?
Har ka dawo.
Duk yadda kake son mijinka, ka fi son Allah akan shi, ko? Duk yadda kake son mijinka, ka fi son Annabi akan shi.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Sosai.
Ko in ma wani abu yake maka kaga ba za ka zauna ba, akan ki lalata rayuwanki, ki zama kafura, ki zama yar gidan boka, because
Gara a haƙura.
Ki zauna ku tattauna.
duk ran da kika mutu, Allah sai ya tada ki ya tambaye ki wa'annan abubuwan.
Ehe.
Kuma bari in gaya miki, wannan abu ba wai alhaki ba ne wanda zaki shiga ɗaki ki ce Allah na tuba ya yafe miki. A'a, akwai hakki a ciki.
Mm. Akwai ma
Sai wanda kika yi
Ko ba haka ba?
wani
Sai wanda kika yi wa ya yafe miki.
mawa ya yafe miki.
Sannan akwai wani bayani da ya zo da zaki ga cewa mafi yawancin matan da suke yawan ziyartar gidajen boka, a ƙarshen su zaki ga mafi yawanci ƙafafunan su bai cika
To
Lafiya
samun
abin da ma har
ba.
lafiya ba.
rubewa ma, akwai wata da na sani.
Mm.
Sun yi yawo
Mm.
Wata da na sani aka ce
sun ga yadda Allah bai yarda ba.
Mm.
ita asalin 'yar zuwa gidan boka ne. Ta zo ta yi wa mijinta, mijinta ta mai da shi vegetable, sai abin da take so yake yi.
Mm. Mm. Mm.
Har 'ya'yanta suka zo suka yi aure.
Ina ruwan vegetable.
Mm.
Da suka yi aure, the same thing da ta yi a gidan mijin haka 'ya'yanta ba sa bora.
Mm.
Za ta yi tsafi nan, ta yi tsafi can, ta yi tsafi can. Wallahi da ta kusan mutuwa, kafin ta kai wannan 'yan mutuwa, sai Allah ya tsoko mata da wani ciwo. Kin ga 'ya'yan nan nata da duk ta tattara mazajen su ta mai da su vegetables, eh?
Mm. Mm.
Su kasa jinyanta suka yi.
To ai kin gani.
Ba za su iya ba.
Saboda ɗakin da take, in kana zaune a can, wari
Wari kila.
Yana wari.
yake oozing.
La haula wala quwwata illa billah.
Mm.
Wari yake oozing daga ɗakin, sai cewa take yi don Allah don Annabi a taimaka mata, a taya ta roƙon Allah, Allah ya gafarta mata abubuwan da ta yi.
Mm.
Aka ce ita da take raye akwai ɗan mijin da ta haukatar ma, ya shiga daji ba san inda yake ba.
Subhanallah.
Ikon Allah kenan.
Masu kallon mu, shirin Kallabi kuke kallo daga nan tashar Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja. Da fatan kuna jin daɗin tattaunawar da muke yi da waɗannan manyan mata da suka ga jiya suka ga yau, kuma har gobe ma ana damawa da su. Kafin ci gaban shirin, bar mu ɗauki wannan saƙon. Masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin shirinmu na Kallabi da ke zuwa muku daga nan tashar Tozali TV da ke babban birnin tarayya Abuja, inda a yau muke tattaunawa musamman kan illolin da ke tattare da matan da ke ta'ammali ko kuma in ce ziyarar gidan bokaye. A Hajiya Madina, barkanmu da dawowa.
Barka, barka, barka.
Na'am, a bari mu fara ta ɓangaren ki. A mafi yawancin waɗannan mataye da ke kai ziyara gidan boka ko kuma da suka ɗauki a gidajen boka kuma ko in ce gidansu na biyu. Shin a naki ɓangaren wani kallo ne al'umma suke yi wa ire-iren waɗannan mata?
Magana ta gaskiya, duk wanda ya san cewa mace ba ta da wurin zuwa sai gidan boka, ai ba a yarda da ita.
Mm. Mm.
Ana mata kallon wani irin mutum wanda motsi kaɗan in ta yi ma sai an ba shi ma'ana.
Mm. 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 Mm.
Mai yiwuwa ta karɓo magani daga gidan tsafinta, za ta yi wani abu kaza, kin gane, ba a yarda da mutum kwata-kwata.
Mm. Eh. Mm.
Ko wace ce ke, ba a yarda da ke.
Mm. Mm.
Domin kowa in kika lura, yawancin irin waɗannan matan ai ba sa hulɗa ma da mutane na ƙwarai.
Mm. Gaskiya.
Ba za ki gan su suna
Mm.
Sai da irinsu.
mu'amala. Eh.
Mm.
Da irinsu ne, clique ne ai na masu zuwa wajen bokayen.
Mm.
Suna da clique da kansu da kansu suke
Ki gane mun.
Mm.
hulɗa, suna gaya wa kansu ƙarya.
Ki gane mun.
Mm.
Eh, da ƙaryan nan.
Yawwa.
Mm.
To yanzu
Ba su ma son su yi hulɗa da mutanen kirki don kada su
yauwa
Mm.
hana su yin abin da suke so.
madalla. To magana na fi sabilillahi, ai shi yasa ɗazu na ce ƙalubale ne gare mu, mu ne ya kamata mu riƙa faɗakarwa cewa ba abin alheri ba ne dogaro da wani mutum ma ɗan adam ɗan uwanka.
Mm. Eh. Mm. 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 Da sunan shi ne zai maka.
Don
Mm.
Yawwa.
ba bai isa ba, bai isa ba sai abin da Allah ya yi.
Mm.
Ɗazu na faɗi miki na ce kamar yau Ubangiji Allah ya shirya za mu tashi bacci, da mu za a mu'amala, za mu zo shirin Kallabi a gidan talabijin ɗin Tozali, ba
Mm. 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 Eh. Mm. Mm. Mm.
Haka ne.
mutum ɗaya wanda ya isa ya hana wannan abun.
Yana a rubuce dama. Mm.
Allah ya yi.
Allah ya kaddara.
cewa za a yi. To amma wani boka ya ce maka a'a, yanzu na ɗan
Haka. Kar ki fita ba sa'a.
Na ɗan yafo gele na fito.
Wa kar ki fita ba sa'a.
Ai, ba a baki sa'a ba, kar ki fita, sai wane ne?
Eh. To shi me yasa ranan ba zai gaya wa kanshi ranan da zai mutu ba? Shi bokan.
Ba bai isa ba, dan bai sani ba.
Wane shi?
Eh, ni tsakani da Allah, wanda duk ya san ni sosai kusa kusa ya san da farko dai ni mai azumi ce. Na biyu kuma na yarda da Allah. Ba abin da nake yi babu addu'a a bakina.
Haka ne.
Duk inda zan bi ina addu'a a bakina da ilafi fatiha kullum, ko ina na tafi zaki ji ni ina addu'o'i a bakina. Wanda ya sani ya sanni da wannan. Saboda haka ba za ka ma tunkare ni da wani zancen matsafi ba, saboda sai in zage shi. Kin ga ma dai muna yan mata na je na zagi maƙaryaci.
Gashi ta je ta kai masa police.
A wallahi na kai mai police, na ce yana nema ya juya mu ƙawata kanta.
Ya ma juya mata ai.
Ya juya mata kai wallahi, tana ta ɗiban gwalagwalan uwarta da waye tana kai mai.
Wannan ɗan damfara ne.
Na'am.
Muka bi muka je muka tozarta mutumin nan. Ban tsammani ya sake koma wannan wurin ba ai, domin an san an fahimci cewa ƙarya yake yi.
Na'am. Na'am.
Kin gani? To muna ma yara kenan, ba mu kai wannan shekarun ba. Mun kawo shekarun da yanzu muke da 'ya'ya da jikoki, mun san abin da yake daidai. Mun san wa ai da yanzu ma kila ba za a sake shi ba wallahi, domin ba mutum ɗaya zai mawa ba inda ya saba haka.
In yanzu ne sai ya sha ɗauri kenan. Eh. Gaskiya. A to barista, wasu mata za ki ga suna bin hanyoyin da bai dace ba domin su mallaki wani abin da ba shi ba ne. Shin wani illa kike gani, ko kuma mu ce menene illolin yin hakan ga ita wannan rayuwar macen wadda ta maida cewa duk wani abu da za ta nema ko kuma duk wani abu da take samu yana bisa turban abin da boka ya bata sa'a?
Wallahi.
To kamar da dai ɗazu muka faɗa shine ai bata yarda da Allah ba,
Ai ta canza hali. Ba ta yarda da Allah ba kuma.
Mm.
shirka shi shirka ne. Duk lokacin da ka yarda akan wani zai maka abu da ba Allah ba, ka yi shirka.
Mm. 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 Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Ka fita hanyar Allah wallahi.
Yauwa, shi hanyar Allah akwai hanyarsa.
Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Kamar da na faɗa a nan na ce babu laifi idan kin tashi da daddare kin wa kanki addu'a, kin ɗauki Kur'ani, zaki iya karanta suratul Yasin, zaki iya karanta suratul
Mm. Mm.
Duk surori za ki karanta.
Waqiya, ga surori masu kyau a Kur'ani wanda Allah ya
Mm. Mm.
Da za Allah zai ce ki karanta
ce zaka iya wannan, ga
Mm.
ya kare ki.
sunayen Allah. Ki tashi da daddare ki yi raka'in ki biyu, ki sa ɗauki wa'annan sunayen Allah ki ɗaga hannu ki wa kanki addu'a.
Mm. Mm. Mm.
Idan haka ya miki wahala, zaki iya samun normal malami ba boka ba, ki ce malam dan Allah dan Annabi a sa ni a addu'a.
Mm. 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 Mm.
Ko ba gaskiya ba?
Mm.
Sadaka kuma abu ne mai kyau, maki
Mm.
Kullum ka yi.
yawanta yin sadaka, wallahi za ki ga biyan buƙata a rayuwanki.
Mm. Mm. Mm.
Amma idan kika ce wai ke wancan hanyar kike so ki bi wanda boka sauri sauri, kin san me za ci?
Mm. Mm.
Ai roƙon Allah baya
Mm. Gaggawa.
To wannan ba sauri sauri ba ne.
na daɗe ina ta addu'a baya yi, sauri sauri ake nema.
To gaggawa ai dama aikin shaiɗan ne.
Ko ba haka? Gaggawa yawwa, dama an ce gaggawa aikin shedan ne.
Mm. Mm.
Kina son ki je kiki covenant, ki shiga ciki, ki shiga me ake kira agreement da shedan.
Mm. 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 Mm.
Saboda shi zuwa wajen boka agreement da shedan ne.
Mm.
Saboda wa'ansu bokayen nan zaki ga suna amfani da aljanu. Mene aljanu ne? Aljanu fa shedanu ne.
Mm.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Aljanu shaidanu ne, kuma a Kur'ani aka ce aljanu maƙaryata ne.
Mm.
Ko ba haka ba?
Mm.
Duk abin da aljani zai gaya miki, kisan wa'in sai su je wai ai aljani ne ya faɗa. Shi aljani shi waye ne?
Ƙwarai.
Allah fa shi ne fa ya ce ya ɗaura ɗan adam akan aljani.
Mm. Mm. Mm.
Muna bisa, we are a step ahead of aljanu.
Mm.
Aljanu suna nan.
So kan mu ma yarda da su.
Ko ba haka ba?
Mm.
Kar ma mu yadda da su.
Eh.
Amma wani malami sai ya ce wai shi da rafanai, an gyara maganan kenan, sunan shi
Mm. Rauhanai.
Eh,
Mm.
rohanai.
Rauhanai.
rauhanai, kada a ce aljannun ne
Kar a ce
Eh.
ki bani.
aljanu, wai rohanai, wai aljanu musulmai wai da su yake aiki, wai su ne ruhanai.
Mm. Mm.
Akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba cikinsu.
Mm.
Shigin rohanan ko?
Mm.
Eh, to da su wai ne yake aiki don kawai tsaban ya baki wani impression ɗin wa'annan su suna da power su miki abin da Allah bai miki ba.
Mm. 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 Mm.
Ya za a yi halittan Allah ya zama ya fi Allah power a kanki?
Mm. Mm. Mm.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Kin ga daga nan kamar yadda na faɗa shine dargajewa ya yi.
Mm. Mm.
Ba laifi ba ne ki samu malami mai tsangaya ko kuma malami da ke zama shi kaɗai, kin san malami ne ko malamin sunna, depending on wani sect yake, watakila ke yan ɗarika ce ko watakila ma duk akwai malamai.
Mm. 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 Mm.
Ko ba haka? Malamai na gaskiya a cikin wayannan zaka iya samun su.
Mm.
Ko ba haka ba? Ka ce malam ina son amin addu'a.
Mm.
Ko ba haka ba? Ina da damuwa, addu'a nake so amin.
Mm.
Ba laifi a ciki.
Mm.
Amma laifin the moment malami ya fara miki duba, ya fara gaya miki wa'yansu abin da ke moment aka gaggaya miki abin da zai yi, malam ya ce miki zai yi, zaki kawo kaza, zaki kawo kaza, zaki karanta kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Mm. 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 Mm.
The moment aka fara miki wannan abin, ke kanki kin san akwai surkulle.
Sosai.
Ba ki needing wani prophet ya
Mm.
Yi wallahi.
gaya miki surkulle ne.
Mm.
Ko ba haka ba?
Wato sai an yi wannan duka sannan Allah zai amsa?
Idan kuma kin yarda da wannan surkullen, to dama shine one step into Zuwa gidan boka.
Mm. Mm.
Kuma shi zuwa gidan boka Ya lalacewa.
One step into lalacewa.
Kuma shi zuwa gidan boka a hankali yake faruwa, step by step. Ko ba haka ba? Za ki je ki samu wannan hulɗa ne daga da irin waɗannan malaman.
Har ya zama hali.
Na'am.
Daga kin samu hulɗa daga irin su, za su nuna miki ai a shi malamin yana miki magana, zai ce miki ai Allah ne ke yi. Ko ba haka ba? Misleading ɗinki yake. A cikin abubuwan da ya gaya miki akwai abubuwan Allah? Eh, ya ce za a ɗan yanko gashi, za a kawo farin kyalle, za a kawo, ina maganan Allah yake?
Wanda ma Allah ya bayyana wasu abubuwan najasa ne a bayyane Kuma bata ne bayyana.
Najasa ne da waye. Yawwa, bata ne, amma saboda mata ko kuma saboda waɗanda suke zuwa gurin bokan suna son duniya, sun zaɓi duniya akan lahira, sun sani. Ko ba haka ba? Ai Allah ko da ya halci mutum, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, kowane addini yake da shi, akwai abin da Allah guda ɗaya ya ba wa kowa, shine sense of reasoning. The moment abu is wrong, ana gaya miki kin san is wrong.
Ka sani.
Kina da wannan moral din a cikin ranki, ko ba kya bautan Allah. Haka Allah ya halci dan adam. So the moment aka bar kan hanya, ke kanki kin san wannan abun ba Allah ba ne, saboda shi Allah is straightforward. In aka fara wani kwana, wani kwana, wani kwana, wani kwana, wani kwana, haka ne. So mata, dole ne ku duba rayuwanku, ko ba haka ba? Kuma tsaya in tambaye ki, shi wanda kike zuwa wajen bokan nan da he worth it? Duk mutumin da kika aure shi ko kina yana neman ki da aure ko yana saurayi yana son ki, in baya ganin darajan ki, ba mijinki ba ne. Ke mace mace ce mai daraja, ko ba haka ba? Eh, daga waje kika ga gayan nan, wai sai kin je gurin boka kafin ya fito ya aure ki.
Ƙarya.
To baya son ki. In yana son ki, ba maganan boka. Shi so bai da wannan.
Halitta ne.
Halitta ne. Kuma bari in gaya miki wani abu: idan mutum baya son ka, ko wajen shugaban bokayen duniya ka kai, ba zai sa soyayya ba, sai dai maybe a sa shi yayi wani abu, yayi acting on wani abu.
To wani abun ma da za a sa shi na minti nawa,
Amma ba zai zama soyayya.
Yana da ƙarshe ai.
Soyayyan shi ba za a iya saka shi a rai ba.
Yana da
Allah ke sa soyayya a zuciyar ɗan adam, ko ba haka ba? Kamar miji kuma, idan kika ce ke asiri zaki dun ki karɓi kayan abun gidan shi, ko ki karɓi wane ne, ki karɓi wane ne, ki karɓi wane ne, ko ba gaskiya ba? Sai kin gama asirin, ko ba haka ba, kin samu abun duniyan, sai ki zo ki du zauna ki ga abun duniyan ba komai ba ne.
Na'am.
Duk saboda shi abun duniya ba wai zai kara miki kima ba ne.
Na ma lokaci ne.
Ko zai kara miki wani kwanciyar hankali? Baya karawa. Ba zai kara miki kwanciyar hankali ba, zai kara miki kima ba. Sai kin zo kuma ki duba ta wani hanya kika samu abun duniyan nan.
Sai ta Allah ta kasance kuma ki ta mamaki ma.
Ko ba haka ba? Abubuwa da kika yi a baya da ya sa kika samu abun duniyan nan, maybe kin kashe jaki, kin kashe doki, kin kashe mutum, kin yi wane ne duk a gidan malam.
Wayyo.
Malam ya ce a yi kaza, a yi kaza, an fakulo idanu, ba abin da ba a yi ba don ki samu mallaka, ki mallaki miji mutum ɗaya, ko ba haka ba? So in kin gama shi, kin mallake shi, sai me? So what?
To ana ba wannan mallakar kuwa
Shi na ba to ni dai ban gani yana faruwa ba.
Na'am, Allah yakan ara ma waɗannan mata masu zuwa gidan bokaye lokaci.
Domin ya ji daɗin kama su goben ranar goben kiyama.
Na'am. To amma shin idan mace ta samu ta mallaki wannan miji har ya zama wawa, ya zama bai da lissahin nashi kan, shin a ya kike kallon illolin da hakan zai haifar a tsakanin 'ya'yanta da ma al'umma
To ai
Ni ban ma da malami ya isa ya sa wannan abun ba.
fi To dai a wurina gaskiya, idan muna soyayya da mai gidana, idan wani lokaci ba mu yi musu ba ma, ba zan ji daɗi ba. To na mai da shi bebin roba. In kika ce bi nan, sai bi nan. In kika ce to ai ni ba zai min daɗi ba.
Gaskiya.
Domin ina son gida da ke da mu'amala.
Ba spicy, it's not spicy.
Eh.
Kin gane?
Ba life.
Boring, ba life. Eh, to ai miji ko miji ko miji mai kwarjini shine miji da ke da leadership, wanda idan kina son abu zai zo ya ce miki, "Hajiya, ba za ki yi abun nan ba," kuma dole ki bari.
A ni ina
Eh, wata na tuna da aka bada labarinta, wai ita kullum in ta shirya ta ce za ta je unguwa, za ta je unguwa, sai
Ko ba haka ba? Shine mutunci.
Sai ce ba za ta
miji ya ce ta je. Rana ah, ta dai shirya as usual, ya ce ta wuce, ya ce kai, ta ce mashi, "Kai, ba inda zani." Wai kai baka iya cewa in je ne.
A ci baka iya hana ni yawa. To kin gane, duk mace tana son miji mai kwarjini, kin gane, miji mai authority wanda zai iya hana ta ta hannu, zai iya sa ta ta yi.
Yawa.
Kin gane, shine miji.
Yana daga cikin abin da ya bambanta mace da namiji
Yake burge da mace da namiji. Amma in kika mallake shi ya zama kuma vegetable, yana miki yes ma, yes ma, me ya faru?
Idan ba mu Kuma ba mu saba ba. To ai wannan ba zaman aure ba ne ba.
Babu.
Yasa ake cewa ka tafi kai zaman haƙuri.
Haka ne.
Domin an san ko ba komai dole ku saba wani lokaci. Dole kai wani abun da kila bai mai daɗi ba, ko shi ya maka wanda bai maka daɗi ba.
Haka ne.
Haka ne.
Ka rufe kofan ka, ku saba da kai da miji. Ni yau an min kaza ban ji daɗi ba, kawai ban yadda ba. To wacce ta gama yadda da boka, idan lokacin Allah ya yi kuma Allah ya ce wannan abubuwan da ta yin gaba ɗaya an rusa su rana guda.
Wallahi. Wallahi.
Sai ki saba wa miji, waye gari kawai ya ɗau takarda ya ce ya rubuta miki saki.
Tashin hankali.
Haka ne.
To To
Ai yana faruwa.
Sosai.
wanda
Wani ya ce shi bai ma san lokacin da ya aure ta ba ya sake ta. Dama a gidan boka ta auro shi.
Haka ne. Da kuma irin haka in kun lura yakan faru a ɓangaren
Aka je aka yi kulle-kulle, aka
Eh, kulle kulle.
matan da maza.
yi tsafi, aka kashe jaki, aka kashe doki, aka kashe saniya, aka kashe rago.
Aka kashe jaki, aka kashe doki.
A banza da wofi.
A banza, haka ne.
Eh, to da ka yi wannan ai gara ma kuɗaɗen ma mutum ya sadaka da su ga waɗanda ke mabukata a lokacin da suke buƙatar wannan abin. Ya fi maka alheri.
Haka ne. Ni na ga wata mata da tana da ciwo. Ciwon nan ina jin cancer ne of uterus take da shi.
Na mahaifa.
Shikenan sai aka zo aka ce mata ai an mata asiri.
Ƙarya don Allah.
In gaya miki.
Cututtuka na duniyar nan duk asiri ne?
An same ta a stage 1 ne ko stage 2, dun bai yi nisa ba. An fara mata asibiti da waye da waye, aka zo ta can dai can ta samu wanda suka jawo ta suka kai ta gidan boka a je a yi na gida.
Aka ce a je a yi na gida.
To kin gani inda za a lalata abin.
To wallahi ai mistake aka yi, da ta tashi bata farga ta koma asibiti ba sai da abun ya kai stage 3.
Subhanallah.
An je ana nan, an je can, ai ai an mata ai ba cire ma'aifan ba, sai aka zo aka cire ma'aifan, amma ba ta yi surviving ba, saboda lokacin da ya kamata a yi facing din medical wannan scientifically, gashi nan an yi diagnosis ɗinki kina da kansa, wai kin ce wai asiri, wai asirin, wai an je wai wani boka zai karya asiri.
Ya riga ya yaɗu kenan. Ba cire mahaifan ba. Sai aka yi ƙarya cewa akwai asiri.
Ciwo fa is physical. Eh?
Sosai, a bayyane yake.
A bayyane yake, is physical. Ko ba haka ba? Cancer is physical, is a physical sickness. Ko ba gaskiya ba? In aka ce an yi wannan, sai ki koma ki je kike ta maganin asibiti. Ko ba haka ba? Bayan kina maganin asibiti akwai natural abinci, medicine. A ce miki in kana son kana da kansa bai kamata ka ringa cin
Na'am.
Gaskiya akwai matsala.
carbohydrate ba, irin wa'annan abubuwan shi zaka saurara. Ko ba haka ba? Ka rage ka'idodi, ka rage yadda kake cin abinci, ka gyara yadda kake cin abinci, ya zama abincinka abinci ne wanda ba zai sa cells ɗin kansa su bunƙasa a jikinka ba, zai rage musu.
Ƙa'idoji.
Sai kuma ka yi maganin asibiti. Kin gane? Inda ta yi haƙuri ta yi maganin asibitin nan da ta warke. Sai ta biye wa mutane.
Da an cire mahaifan a lokacin.
Eh, wallahi sai ta biye wa mutane wai asiri aka mata, wai jifa, wai za a mata maganin jifa.
Wai jifa. Wani irin
Ta yaya?
To Allah ya sauwaƙa.
Allah wallahi addu'a ce.
Ƙwarai da gaske. Hajiya Madina, a matsayinki na uwa, shin ta yaya ziyartar bokaye yake shafar matsayin ita 'ya mace a wannan al'umma namu?
Eh. Wallahi yana rage mata kima. Magana ta gaskiya. Idan an san ki cewa ke mai ziyartar bokaye ne, wallahi tallahi gudun ki za a riƙa yi. Waɗanda suka yarda da Allah ba su yarda da ke ba. Domin ke baki yarda da Allah ba, da mutum kika yarda. Mutumin nan kuma ba wanda yake bin hanyoyin Allah ba ne ba. Mai yin ƙarya ne, ƙila ma gunki yake bauta mawa ma baki sani ba. Ya zo ya ja ki, ya canza miki tunani, ya canza miki hali da sauransu. Kawai mu roƙon da za mu yi shine kowa dai ya bi hanyoyi na Allah.
Iyaye
Iyaye sun riga sun gaya mana ai mu kam.
suna da aiki su ma daga can kan aiki, because wa'yansu 'yan matan da suke bin gidan bokayen za ki ga a gidansu suka tashi suka gani ana yi, especially yaran polygamous home.
Mu kan iyaye sun koya mana cewa to amma akwai da yawa kuma in gaya miki ɗazu ai na faɗi peer group, Hajiya.
Wannan ta ɗauki gyaranta. Eh, haka ne. Eh,
Amma ita wannan da
Na
akwai na peer
same
ƙawaye.
group, akwai na iyaye.
eh a'a.
Idan iyayensu masu bin malamai ne, za ki ga za su ɗauki wannan ɗabi'a, because ko aure ko problem kike da shi a cikin auren, kika je kika gaya ma'aifiyarki da daddare, sai ta ɗauki gele, an yi gidan boka.
Sun tashi da wannan ɗabi'a.
Ko ba haka ba?
Wasu ma
Dan Allah
Eh, wata ran kuma za ta ɗauke ki ta kai
za ki ga bokayen na gado ne.
wai cikin dare ma.
ki gidan boka, ai 'yata ba za ta yi bora ba, sai a ɗauke ki a kai ki gidan boka.
Eh, to ƴaƴan boron ba haihuwansu aka yi ba.
Yawa. Wasu kuma kamar yadda Anti Madina ta faɗa, peer group ne yake sawa. So ni a nawa tunanin ya kamata iyaye ma, ko ba haka ba, iyaye play a significant role. Ko ba haka ba? In za a yi gyara, a fara gyara daga inda abun ya ɓaci.
Mun faɗi matsaloli tare da illolin ziyartar gidajen bokaye musamman ga 'ya mace da ma al'umma baki ɗaya. Shin a daidai wannan ɓangare ko in ce lokaci, wani shawarwari za a baiwa mata da al'umma baki ɗaya don ganin sun kaucewa ziyartar gidajen bokaye?
A to, kin san shi Allah na tuba, shi zuwa gidan boka da zuwa gidan me ake kira gidan tsafi imaninka ne.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Kuma yawanci ma a ɓoye ake yanzu.
Shine ai, yawwa, tunda ba wai fili ake zuwa a nuna ba. Idan mutum yana son yayi, baka isa ka hana shi ba. Gaskiyar magana kenan. Iyakaci mu dai mu zauna a wannan zauren mu ba da shawara. Ba abu ba ne mai kyau, abu ne da is destructive, ba shi da alkhairi, yana ɓata zamantakewan rayuwa, yana ɓata tarbiyyar yara, ko ba haka ba? Ba abu ne mai kyau ba duk ta inda kika duba shi, kuma shirka ne mai ƙarfi, ko ba haka ba? Ya kamata mata su sani, idan kina bin boka, ke mushirka ce, ko ba haka ba? Tun ba ma kuma yana sa ki kina abubuwa wanda Allah bai yi na'am da su ba. Yawwa, kamar labarin da na baki labari. So ya kamata a ce mata su farga, especially iyaye. Iyaye da kuke yi, ya kamata ku bari, saboda kuna gurɓata tarbiyyar yaranku, ko ba haka ba?
Rayuwar kuma.
Ya bayan sun gurɓata nasu, su gurɓata na 'ya'yansu.
Na al'umma.
Na al'umma gabaki ɗaya.
saboda an ce ita mace ai
Saboda ko abun kunya ne a ce wai a zamanin yanzu, 20th century ko 21st century ma muke, ko 22nd century muke, a ce wai mace, sai ki ga mace tana da digiri, tana da karatu, ta san me, Ta sauke Kur'ani, ta sai kuma a same ta a zuwa gidan boka.
22nd. Komai ta yi.
Ni ina ganin shi ƙauyanci ne gaskiya, ni dai to me, ko ba haka ba?
Gaskiya lalacewa ce.
Ƙauyanci, Lalacewa ne, ci baya ne, ko ba haka ba? Ga Allah ya baki Kur'ani, zaki tashi da daddare ki yi addu'a, eh, ki tashi da daddare ki addu'a, ki roki Allah duk abin da kike so, ki yi addu'anki da yanda kika iya addu'a.
To a Hajiya Madina, shin wasu hanyoyi ne ya kamata al'umma su bi musamman don wayar da kan mata game da illolin da ke tattare da ziyartar gidan bokaye?
Magana ta gaskiya, an samu ci gaba sosai wajen wayar da kan mata cewa akwai illa zuwa wajen boka. Kin ga buɗe makarantu da aka yi na addinan nan, makarantun Islamiyya da mata ke zuwa, mazaje ma da suka yadda yanzu matan su je su ƙara ilimi, su fahimci cewa ba abin da ya wuce bin umarnin Allah a rayuwa. Ƙur'ani, hadisai, ga littattafai da yawa da muke karantawa a makarantunmu na Islamiyya duk da shekarun nan muna zuwa. Mu ma ɗin mu ƙaro ilimi saboda mu san yadda za mu gudanar da jikokinmu da suke tasowa a yanzu. Idan suka gan mu kullum mun tafi karatu, mun je mun dawo gida, mun kwatanta abin da aka koya mana cewa shine abin da ya kamace mu a rayuwarmu na yanzu. Yaro kin ga ya taso ya ganka kana wannan, sai ce, "A to, wannan abu mai kyau ne, ni ma ina so in yi." Kin gani, kin fara nuna ma yara abin da Na alheri.
Hanya.
Saboda haka kawai kira zan yi ga mata, a yi amfani da basira yadda Ubangiji Allah ya yarda cewa in ma za ki makarantu na Islamiyya, ki nemi izini wajen mai gidanki. Ya san cewa in kika je kuma a gan shi a rayuwarki, duk abin da kike koyowa.
Haka ne.
A gan shi a gudanar da rayuwanki a ɗakin miji, mu'amalarki da miji, mu'amalarki da 'ya'ya, in kina da abokiyar zama, mu'amalarki da abokiyar zamanki. Kawai mace ta sani cewa fa ba abin da za ki iya yi ki canza ma wani rayuwarsa sai in Allah ya yi.
Haka ne. Kaddara ta riga fata.
Eh, ba wani boka, ba wani kuɗin ki da zaki je ki ba boka a ce kaza.
Boka. Wastage 419.
Duk hasara ce. Magana ta gaskiya.
Da ƙauyanci.
A to masu kallon mu, da yake dai aka ce laifin daɗi ƙarewa, kuma iya abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri na Kallabi, a maudu'in da muka tattauna na yau, wato illolin da ke tattare da matan da ke ziyartar gidajen bokaye. Na dai tabbata ba za ku rasa tsintan wasu abu da zai zama na abu ne na ci gaba a rayuwanku, musamman kan abin da muka tattauna. A madadin manyan bakonnin da muka tattauna da su a cikin wannan shiri, kuma ma dai da su aka saba tattaunawa a ko da yaushe, wato Barista Maimuna Yaya Abubakar tare da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo. Hassana Magaji sunana da na gabatar da shirin, a madadin wanda ya taimaka wurin tace shirin, nake cewa mu kasance wani mako idan Allah ya kai mu tare da tashar Tozali TV.